Na sani mai sauƙi ne wawaye daga cikinmu in an ƙara zuwa wani zaɓen, in mun ce musu ga gaskiya, ko kuma in sun gane ga gaskiya su batta su bi kuɗi. Wannan mai sauƙi ne, na san za a iya samu a yi, amma su sani duk tsuntsun da ya ja ruwa shi zai daka.
Wato kana ganin da a ce 'yan Najeriya sun zaɓi Wazirin Adamawa wanda kai waƙa, da ƙila ba haka abubuwan suke ba.
Ni ba Allah ba ne ai, amma zuwa yanzu dai na tabbatar ɗan arewa, zan ce ma ni wakilin ɗan arewa. Ɗan arewa ya san meye dalilin da ya sa muka gaya maka gaskiya, ya nemi nasa kawai su zauna lafiya. Bari in gaya ma, ni na ƙone, ba wani tsoron ƙauri nake ji ba. Na riga na san cewar ɗan arewa shi ne zai so arewa no matter what, ko me ka ga yana yi.
Kuna cewa shugaba Tinubu ba shi da wata aƙida da alƙibla ga arewacin Najeriya. A yanzu wasu 'yan arewa, 'yan siyasa na jam'iyyar APC suna cewa ya fara wato baiwa mara kunya.
Da me ya fara baiwa?
Musamman da soyayya arewa.
Da me ya fara baiwa mara kunya?
Da shugabanci da suke magana, misali kamar shugabanci na gari, na sassauya abubuwa da kawo canje-canjen abubuwa haka.
Canje-canjen abubuwan zuwa me? Zuwa wahalarwa ko kuma zuwa jin daɗi? A nawa ya samu dala? Shinkafa kaɗai ka ɗora percentage ɗin da ya ɗora tun daga mulkin Obasanjo har na Buharin har na Goodluck, kai na Musa Umar Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa, na Goodluck har na zuwa Buharin ba ta ɗora wannan kuɗin ba. Me ya jawo wannan? Abin da muka yi wa mutane gudu ba sa ganewa. Waye kuma Ganduje an gama maganarsa a yanzu, an shiga wata. Yanzu kamar misali ni akwai da yawa sun samu lokacin da Ganduje ya kama ka ya ɗaure, ya ƙara kama ka ya ɗaure, na ce a wannan an gama. Inda na gama tsaf na gode wa Allah kuma na shafa fatiha da Allah sai ya nuna.
Kamar yanzu ka koyi darasin da dama shi tsohon gwamna ya so ka koya da ya ɗaure ka.
Wani darasi? Darasin ka ƙyala ƙarya ka ƙyala gaskiya ka bi ƙarya? Ba shi ba ne. Shi abin da ni na gode wa Allah da shi shine da yau Allah ya banni gani ina kallo, Ganduje bai isa ya cewa ko ɗan ma'aikacin prison ƙaramin ciki ya ce zo ka kai shi kurkuku, bai isa ba. A yanzu dai yellow paper Ganduje bai isa ya ba umarni a Kano ba. Me na ce? Ni ba fa abin da ba na ce ba, abu kawai ca a daina taɓa min sarkin Kano, a daina taɓa min Kwankwaso, a bar magana ta, in kuma an ƙi in ƙwanƙwasa ƙwallon mangwaro shi kenan fa.
Jama'a barkanmu da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To yanzu da kamar yadda kuke gani, daga gani babu tambaya, muna tare da mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa wanda aka jima ba a ji daga gare shi ba. A yanzu DCL ta same sa kuma za mu ɗan tattauna batun siyasar Najeriya da jihar Kano da ma sauran batutuwa. To Hajji Naziru, mu fara da siyasar jihar Kano inda muke a yanzu. Ya kake ganin kamun ludayin gwamnatin jihar Kano?
To, assalamu alaikum. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. To, alal haƙiƙa dai har yanzu kamun ludayin muna dai kallon sa a matsayin kyakkyawan fata. Amma har yanzu kai tsaye ba wanda zai ce maka gwamnatin Kano ta ɗau seti ta yi nan ya yi nan ne seti ko nan ne ba seti ba, a'a. Suna nan dai baina wa baina, tunda abin da za mu yi kyakkyawan zato a kai shi ne tunda wannan gwamnati da ta shuɗe muna tunanin ta bar abubuwa wanda sai an tsaya an fara clearing ɗinsu tukuna za a ɗau hanya. To shi ne muke ganin kaman hakan ne. To muna dai ba su uzuri dai tukuna.
To kamar an kusan shekara guda da shi zuwan Injiniya Abba Kabir Yusuf a jihar Kano, duk da an yi shari'a ta watanni haka, zuwa yanzu kamar waɗanne irin abubuwa ne ya yi da kake ganin ya kamata a yaba kuma kake ganin akwai gyara a ciki?
To, ka san mu ba a kawo kan abubuwan da kai tsaye za mu ce da an magana mu ce kaza ba.
Abubuwan da muke gani daidai, kamar in ka ɗan koma daga baya, batun harkar asibiti da aka ɗan fara gyaggyarawa, sannan kuma harkar fensho ɗin nan. So wannan kusan shi ne abin da ni na fi kalla na ba wa wa'innan mutane gajiyayyu sosai haƙƙinsu da ya yi. Na yaba masa kai tsaye. To amma magana wasu kuma suna maganar gada, ko da yake na ga an fara wannan maganar gada. Duk da ni gaskiya a ra'ayina zancen wani gwamna ya zo ya ƙara ɗora mana da wata gada baya cikin layina. Abin da ni na fi damuwa da shi shine wannan irin maƙudan kuɗi da ake zubawa a kan harkar gada. Za a yi gada ɗaya a Ɗorayi a nan wajejen Tal'udu, za a yi gada ɗaya kuma a nan wajen ya sunan gun nan shi ma na ga an rufe wajen Ɗan Agundi.
Tal'udu.
So in ka kalli wannan majority ma yanzu mutum nawa ne suke hawa motar? Yadda mai yayi tsada. Mutum nawa ne suke hawa motar? Kwata-kwata ba su da yawa. To wannan matsewar da ake na da ya kamata a gane ya ɗan ragu. Sannan mu muna ba da shawara tunda gwamnatinmu ce, muna da damar da za mu ba da shawara. Kada a ɗau irin abubuwan da gwamnatocin baya suka yi. Ni to me, tunda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya gadoji wannan, alhamdulillahi. So Ganduje ma ya zo ya ƙara, akwai gadar da nake yaba masa shi ma, musamman ta wajen kwarin nan ta ɗan rage cunkoso a nawa ganin, duk da ba wani fita nake sosai ba. Amma yanzu ya kamata gwamnan jihar Kano ya mayar mana da hankali akan tituna da suke cikin unguwanni da layuka. Sannan akwai wani shi ma ina ɗaukarsa a matsayin kuskure, amma ban san su meye nasu ba. Amma ni wani lokaci yakan zama min kamar ɗan zalunci zalunci ma. Kamar misali kuɗin local government, a shigo da kuɗin Ƙiru cikin Kano a ce za a yi aiki da shi. Mutanen Ƙiru a bar su ba aiki. Ko a shigo da kuɗin Kura cikin Kano a ce za a yi aiki. Kwata-kwata in an kalli aikin nan na Kano, duka gwamnonin nan da suka zo a gu biyu suke yin su zuwa uku. Bai wuce Kumbotso, Municipal, Fage, Dala, sai ina, sai Nasarawa. Wannan biyar ɗin duk a tsukukun nan a nan ake jibga kuɗin jihar Kano. Ya kamata za ka je ka ga muna hira da wasu 'yan kwangilan su ce maka an kawo pipe ɗin ruwa nan, sai ya yi shekara nawa a ƙauye ba a iya ƙara zuwa an ci gaba don musu aikin ya ƙarasa can ba. Muna ganin su ana nuna ba su da ruwa, ba su da wuta, ba su da kaza, ba su da, ba su da, ba ilimi. Makarantunsu in ka gani ba za ka ya kamata a yi concentrating a kan abubuwan da su ma suke da shi, tunda dai normally federal government tana ba da su ma kuɗin nasu na local government. Wannan ina ga ya kamata a yi amma.
To amma baka ganin kamar karo-karo ne haka da yake taimakon mutane? Misali an kawo kuɗin Ƙiru da kai magana, an kawo su nan cikin gari an yi gada, wataƙila wata rana kafin saukar ita gwamnatin za a ɗauki kuɗin Dala da kuɗin ƙaramar hukumar Nasarawa a je misali Rogo ko kuma Makoɗa ko irin waɗannan a je a yi aiki.
To me isa ba za a dinga ɗaukar na tun da Kwankwaso ya hau har zuwa yanzu? Ya kamata a ce wata ran a ɗau na Dala, na Fagen, na waye na waye, sai a ce to an tafi a mayar da Kura birni ita ma, ko an tafi a mayar da Rogo birni, ko an tafi a mayar da Ƙiru birni. Ka gane? To amma kullum waɗannan biyar ɗin su ake wa aiki. Wayancan kuma kullum za ka ga ba ruwa, ba wuta, ba karatu, ba asibiti. Haka za ka yi ta gani ana yi. So wannan ya kamata gwamnati Abba, ni ina ba ta shawara ta tsaya ta yi duban tsanaki. Yanzu kamar bari ma misali, gwamnatin Kwankwaso ta baya sai ga an raba 5-5 kilometers da kowane ƙauye, ko kuma a je kowane ƙauye a giggina makaranta. Kaga shi Kwankwaso ai yayi try. In an raba ɗin za ga ya ɗan wawware can kilomita biyar biyar an kai har kowane gari. So amma irin waɗannan ayyukan daga baya wasu fa tsayawa suka, wasu ba ma a ƙarasa su ba da wata gwamnatin ta zo ta karɓa.
So ya kamata su tsaya su lissafa tsari.
To kamar a cikin halin da ake ciki a yanzu a jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya, dambarwar siyasa da take kai ita ce ta tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma shugaban jam'iyyar APC. Ka yi gum, ana ganin jama'a suna wallafa a shafukansu na sada zumunta, baka ce kuma me ra'ayinka ne?
To yanzu ban da ma mutum da bai ake cewa da son ɓata wa kai lokaci, waye kuma Ganduje an gama maganarsa a yanzu. An shiga wata. Yanzu kamar misali ni akwai da yawa sun samu lokacin da Ganduje ya kama ka ya ɗaure, ya ƙara kama ka ya ɗaure, na ce a wannan an gama. Inda na gama tsaf na gode wa Allah kuma na shafa fatiha da Allah sai ya nuna
Kamar yanzu ka koyi darasin da dama shi tsohon gwamna ya so ka koya da ya ɗaure ka.
Wani darasi? Darasin ka ƙyale ƙarya ka bi, ka ƙyale gaskiya ka bi ƙarya? Ba shi ba ne. Shi abin da ni na gode wa Allah da shi shine da yau Allah ya banni gani ina kallo Ganduje bai isa ya cewa ko ɗan ma'aikacin prison ƙaramin ciki ya ce zo ka kai shi kurkuku, bai isa ba. A yanzu dai yellow paper Ganduje bai isa ya ba umarni a Kano ba. To ai duk abin da za ka yi mutum in ya so ya shuka ma shukokin rami na mugunta, ai abin da kai kullum za ka jira ka gani kenan. Shi ya sa mutane za a ce muku ku guji ƙarshe, ku guji ƙarshe. Abin da mutane suke ganin kamar mu kullum za ka ji ana a ai kullum duk gwamnatin da za mu bi mun fi bin wacce ba za ta ci ba ko waye ko mun bi ba shi ba ne lissafin. Shekaru nawa aka yi muna turo Buhari? Ai an yi turin. Mun tura Buharin, an turo shi, an turo shi, aka wayi gari Allah ya yi Buhari ya zama. Duk da an samu abubuwan da ba su ake tunani ba dai, amma da zuwan Bola Tinubu mun gane Buharin alhamdulillah shi ma. To yanzu hakan take, in dai an ce nan gaskiya ce to muna gunta. A kama, a kai prison, ai waye, ai waye, ai komai. Amma dole akwai randa in dai gaskiya ce kake a kai za ka dara, za ka yi mana. Kamar yanzu misali kana gani yanzu shekara 8 ɗin nan dai duk da aka yi, shekara 4 da aka yi kai ta Gandujen, me ba a yi ba? Me ba a yi ba? A kama wannan a rufe, a kama wannan, duk da dai menene ne me na ce ni ba fa abin da ba na ce ba abu kawai ca ne a daina taɓa min sarkin Kano, a daina taɓa min Kwankwaso, a bar magana ta in kuma an ƙi in ƙwanƙwasa ƙwallon mangwaro shi kenan fa. Wannan magana fa kaɗai na faɗa. Aka kai ni aka kulle, aka duk da wasu sun ce a'a daga baya ba ɗan Kwankwasiya ba ne, ba ma ba na ciki. In ka ɗauken a bana ciki, bana ciki, in ka ɗauki a ina ciki, ina ciki. Mu dai ko gaskiya ta shiga ƙasa ta nutse mu ita za mu bi.
To amma yanzu misali a dambarwar da ake ciki, su ɓangaren shi Dr. Ganduje suna ganin kamar jam'iyyar da kake goya ba ta Kwankwasiya ta NNPP, wato aƙidar siyasar Kwankwasiya, su ne suke kitsa masa irin waɗannan shari'o'i na kotu da can da nan da sauransu. Kai ya kake ganin ƙarshe abin nan zai kai?
Duk Wannan abun suna wannan tunanin ne saboda mutum bai je makaranta ba. In ka je makaranta ka karanci me Allah ya ce a Ƙur'ani, ka san da akwai wannan. Su me suka gani wa?
Wai ganin wai da ma wasu suka zargi cewa kamar Haladu Gwanjo wanda ya ce ya fara cewa
Waye zai ci tsama? Bari in tambaye ka. Shi ke yanzu a ƙishin ƙishin ɗin da ake, sai aka ce federal government tana son Kwankwaso. Haka ne? To ko kai yanzu ana son kana ga Kwankwaso ga Ganduje, kai dai in an ce ɗau ɗaya ka san wanda za ka ɗauka. To shi Kwankwaso zai zo Ganduje ne zai karɓe shi ta ina? A'a, idan federal government ta ga cewar Ganduje yana jawo mata baƙin jini, su 'yan APC da kansu ne su suka gane Ganduje baƙin jini yake jawo.
Amma baka ganin kamar tun farko gogewar shi tsohon gwamnan na Kano ce ta sanya Aka ba shi shugaban jam'iyya, kuma har ma ya ci, yana shugabancin jam'iyya ya ci zaɓen gwamna a wasu jihohi.
Wace gogewa? Wace gogewa? Ai shi ma shugaban ƙasa Bola Tinubu kallonsa ake kawai. Mulki ne ake yin sa, wani irin mulki wanda baki ɗaya mu ba mu ga wata ƙofa guda ɗaya, musamman mu 'yan arewacin Najeriya, da za mu
Zan so mu haura kan gwamnatin tarayya, amma kafin mu haura gwamnatin tarayya.
Shi ne abin da nake so in gaya ma. An ba shi ne saboda dama ba a so a ba shi muƙami, shi bai gane ba ne. Ba a so a ba shi muƙami, sai aka ɗauko wanda ba na federal government ba ne, wanda shugaban ƙasa ne kaɗai yake da hukunci da shi, sai aka ɗauko aka ba shi shugaban jam'iyya. In an ba shi shugaban jam'iyya, daga baya 'yan jam'iyya sai su yi bore, ko a ɗan taso wani tuggu a ce 'yan jam'iyya sun yi bore kamar yadda ake ciki yanzu.
Wannan zargin kake ganin kamar
Ba zargi ba ne ba, ai in kana da lissafi, magana da ya ɗauko ya bashi minista na sufuri mana na wani abu.
To yanzu kamar idan har wannan abin da su Haladu Gwanjo ɗin suka ɗauko, shugaba Tinubu da dai sauran 'yan jam'iyya suka sauke shi Dr. Ganduje, kuma sai shugaba Tinubu ya ba Ganduje minista, kamar ya za ku yi kenan?
In ya bashi minista, ai ba ma lissafin zai ƙi bashin ai, saboda duk waɗanda aka ba ɗin nawa ne wankakku wanda ba su da zunubin da ya kamata? Bari in gaya ba wani abu, dukkan mu haka muka yi. Na ɗaya, mu dai abin da aka ce mana, aka ce Kwankwasiyya, sai aka ce amana ko? To ita wannan amanar ita muke jira mu gani, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, mutane su sani abin da ya sa duka jihar Kano aka yi cincirundu aka zaɓi Abba Kabir Yusuf, an zaɓe shi ne saboda me? Duk abin da yake ba daidai ba ya gyara shi ya zama daidai. Na uku, ina son gaya wa Abba Kabir Yusuf ya sani mutanen jihar Kano sun fito. Bari in tuna masa rana guda biyu ko rana ɗaya ma kawai. Rana biyu zan tuna masa. Ta farko, ran da aka zo aka dangwala masa zaɓe, babu ba wanda ya dangwala masa saboda kuɗin. In saboda kuɗin ne, ai wa'yancan suna ba da kuɗin. Ka ji ɗaya. Na biyu, aka fito, ni nan ina gaya maka, tunda aka fara zaɓe, na rantse ba da Allah ko gida ban koma ba. In na koma ma fuf zan fito. Da an ce can da matsala, muna can, can da matsala. Kuma mutanen da nake gani a gun duk ba mutanen da za a ce wai ka biya ba ne su ma wani abu a siyasance. Sannan aka dawo, muka dawo muka tafi bakin INEC a wannan daren da mutanen jihar Kano. In ka ga yaran da suke da samari da matasa da suke gun, ka je ka ga motocin da suke gu, kai da zuwanka ka ga wa'annan motocin, ka san mutane ne wanda ba wai 'yan jagaliyar siyasa ba ne ko kaɗan, ba su kama ba.
Wato kenan da kai aka yi aka sa a tsare kenan.
Duk da ni aka yi aka sa a tsare, ni nan ga ne ba yau ba. Mota da ka gani tun daga kan miliyan 2 har miliyan 100, akwai motar miliyan 100 a wajen nan. Kuma ba ɗaya ba, ba biyu ba, an cika a gun nan ana jiran me a bashi, saboda ana tunanin wani abu zai iya faruwa. Na biyu shi ne na biyun ko. Sannan aka koma gidan Kwankwaso, still dai shi da kansa jagoran ya fito, aka ƙara jagoranta, muka zagaya, aka zagaya gari, muka dawo bakin INEC. Har safiya a nan muka yi sallah asuba. Aka zo sai da aka tabbatar da shi, muka koma, kowa ya tafi. Aka zo kotu ta yi ha ha, nan ma mutane suka dinga fita suna zanga-zanga, ana ta yi, ana ta faɗan abubuwan da bai da ba albarkacin baki a ban mana, mu muka zaɓa aka bashi. To abin da nake so ya sani, mu dai amana muka bashi. Wallahi tallahi a kulle ni so biyu duk akan takararsa ne da waye, a yi min kaza, a yi min kaza, za a iya min abin da ya fi wannan a kai. Amma ya sani ba wai a'a a kansa aka yi min ba, ni akan mutane ne na jihar Kano. Gaskiya ce, mu duk inda take nan gun muke zuwa matsaya. Abin da muke so ya fahimta a nan, Gobe idan abin da muke tunanin zai wa jihar Kano bai musu ba, kai ya tunanin zai gan mu a kiransa masu gaskiya. Sannan ya sani waɗanda wane zai zo shi kaɗai ya ɗaga ma hannu ya ce shi yayi kaza ko kaza ko kaza, ko kai ta ƙoƙarin ɗauko waɗanda ba su yi ma aikin ba, ka ce sai ka shirya su ka dawo da su cikin ma'aikatanka. Wannan ba daidai ba ne a siyasance. Ya kama a gaskiyance, a siyasance ku a gunku daidai ne, amma mu su sani mu ba 'yan siyasa ba ne. Inda aka yi gaskiya nan ne, inda ba a yi gaskiya ba mu ba ma nan.
To amma misali kai kamar a wurinka idan ba a maida Sarki Sanusi ba kamar ba a yi gaskiya ba kenan ko kuma me kake saka?
Ban ai ba mai da Sarki Sunusi ba. Akwai abubuwa da yawa in ba a gyara su ba a Kano ba a yi daidai ba.
To yanzu bari mu matsa zuwa ga siyasar ƙasa. Ka yi wa Wazirin Adamawa waƙa APC sai an ba ta wuta. To a yanzu kuma a lokacin kuna cewa shugaba Tinubu ba shi da wata aƙida da alƙibla ga arewacin Najeriya. A yanzu wasu 'yan arewa, 'yan siyasa na jam'iyyar APC suna cewa ya fara wato baiwa mara kunya. Kamar me ya kake kallon shi mulkin shugaba Tinubu da kuma abin da 'yan jam'iyyarsa suke yi na jinjina masa?
Da me ya fara baiwa Da me ya fara baiwa mara kunya?
Musamman da soyayya arewa.
Eh?
Da shugabanci da suke magana, misali kamar shugabanci na gari na sassauya abubuwa da kawo canje-canjen abubuwa haka.
Canje-canjen abubuwan zuwa me? Zuwa wahalarwa ko kuma zuwa jin daɗi? A nawa ya samu dala? A 700 ya same ta ko 800, 700 da wani abu ko 600 da wani abu. Amma sai da ya jone ta, sai da dalar nan ta dafo 2000 ta dawo fa. Kuma da ta dawo 2000 fa har yanzu ba ta wuce 1100 ba. In ka ɗau percentage ɗin kawai da ya ɗora a kan kayan, a kan shinkafa kaɗai, shinkafa kaɗai ka ɗora percentage ɗin da ya ɗora tun daga mulkin Obasanjo har na Buharin, har na Goodluck kai, na Musa Umar Musa Yar'adua Allah ya ji kansa, na Goodluck har na zuwa Buharin ba ta ɗora wannan kuɗin ba. Me ya jawo wannan? Abin da muka yi wa mutane gudu ba sa ganewa. Shi mulki da ka sani akwai wanda kawai albarka ce, akwai wanda kawai in ya zauna da niyyarsa mai kyau kaɗai ta isa ta baku abin da ya kamata.
Wato kana ganin da a ce 'yan Najeriya sun zaɓi Wazirin Adamawa wanda kai wa waƙa da ƙila ba haka abubuwa suke ba.
Ni ba Allah ba ne ai. Amma zuwa yanzu dai na tabbatar ɗan arewa zan ce ma ni wakilin ɗan arewa. Ɗan arewa ya san meye dalilin da ya sa muka gaya maka gaskiya ya nemi nasa kawai su zauna lafiya. Bari in gaya ma, ni na ƙone ba wani tsoron ƙauri nake ji ba. Na riga na san cewar ɗan arewa shi ne zai so arewa no matter what, ko me ka ga yana yi wallahi ka rubuta ka ajiye yana favoring arewa ne in a san abin da ake so ya yi ne wanda zai yi sai ya fi haka muni. Yanzu duk kukan da mutane muka ta yi a Buhari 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 Buhari, ni a yadda nake sawa a raina ban sani ba, gani nake kaman abubuwan da mutane da tura suke sha'awa mu 'yan arewa mu shiga, Buhari ya ƙi yadda da abubuwa da yawa tun da zuwa yanzu mun gani. Kawai ni ban san me yasa ba Buhari ni laifi in yayi ina kallo guda ɗaya ne zuwa biyu. In ya gano ba zai iya ba ya ce ba zan iya ba na sauka.
To dama abin da wasu suke gani shine cewa a yanzu dai akalla shugaba Tinubu yana ɗaukar matakai akan wato kamar jami'an gwamnatinsu da aka zarga kamar sauke ministar jin ƙai da sauran abubuwa haka da ake ganin ya ɗauka fiye da tsoffin shugabannin Najeriya da suka gabata, wanda ya kamata ku da kuka yi adawa da shi ku jinjina masa.
To, ni dai tumi na gaya wa gaskiya tari kawai yana shirya siyasarsa ne yadda yake tunanin in ya zo wucewa zai ƙara wucewa, haka shugaban ƙasar nan yake. Menene shirya siyasarsa?
Ni da duk 'yan Najeriya, kowane shugaba da suke da kowa da ake zarginsa da ya yi badakala, to in ya tabbatar ya yi murɗa-murɗa da shige da fice ya hau kujera, to ya kamata ya gane duk ɗan na ofis ɗin nan da kowa da ake zarginsa ya taɓa, to shi ne kowa ya taɓa. To ya yafe kowa, ya ɗinke bakin aljihu, ya zo ya aiki. Dalili, ba yadda za ka yi kai ana zarginka da irin laifi kuma ka samu sa'a wajen tokare shi a wani ba zai yi ba.
To yanzu misali a ƙarshe, wace shawara za ka bai wa shi shugaba Tinubu domin gyara waɗannan abubuwa?
Ni ban da shawarar da zan ba Tinubu, don duk shawarar da zan ba shi, duk shawarar da zan ba shi ma ta banza ce. In ka ce wace shawara zan ba 'yan Najeriya, ina da ita, amma wacce zan ba, ni ban da shawarar da zan ba Tinubu.
To shawarar ta 'yan Najeriya fa, ko wani abu da kake son ka shaida musu?
Shawarar da zan ba 'yan Najeriya da kuma abin da nake so in shaida musu duk akwai. Abin da nake so in shaida musu, musamman mu 'yan arewa, na sani mai sauƙi ne wawaye daga cikinmu in an ƙara zuwa wani zaɓen, in mun ce musu ga gaskiya, ko kuma in sun gane ga gaskiya su batta su bi kuɗi. Wannan mai sauƙi ne, na san za a iya samu a yi, amma su sani duk tsuntsun da ya ja ruwa shi zai daka. Kuma ina so su gane cewa idan mun ce kar a yi, kar su yi tunanin yanzu na ce ka bar Tinubu, Atiku ni na ga ya ɗan fi, ya fi ka zaɓe shi, sai ka ce a'a, kai abin da kake so shi za ka yi, ai ni ma kuɗi na karɓa. Ba haka ba ne ba. Idan kai a zuciyarka in an baka kuɗi za ka iya sai da zaman lafiyarka da kwanciyar hankalinka, ni ba haka nake ba. In kuɗin ne, na gaya muku irin amount kaɗan daga cikin amount ɗin da aka dinga neman mu je can, amma abin da muke kallo makoma arewa. Kaga ministan wancan shekara 8 na works ɗan kudu ne da aka zo shi ya kai ajiye wannan maganar. Duk abin da ya kamata a ba mu da zai amfani a arewacin Najeriya ba mu da shi, babu. In ma bayarwan ne ma, mutane 'yan siyasa suna tunanin a ɗora musu wanda za su babba su kuɗi, to masu hannu a aljihu mai bi aka samu su. Tunda ni duk ba mu'amala nake da kowa, ban san shi ba, amma dai da alamu iya wahalhalun da aka shiga yanzu na rashin kuɗi nan aka shiga. Yawwa, sannan mutane su gane yanzu ba wai kayan abinci ne kawai suka yi tsada ba, kuɗi ne babu a ƙasa, kuɗi ne babu a ƙasa. To shawarar da zan ba ku shi ne duk inda za ku shiga ku fita, ku yi haƙuri, ku kuka jawo kanku. Sannan kuma ko in ce mu muka jawo kanmu. Sannan kuma mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu je mu nemi kuɗi na halak duk inda suke. Kar ka raina sana'a, duk inda za ka je ka nemi kuɗi. Amma yanzu ƙasar nan ko an sauko da abinci ma, yanzu kuɗi a hannun mutane, a gaya wa gwamnati babu, sun riƙe. Duk wanda ka ba ofis, Allah Allah yake kwangila ya sa kamfaninnikansa ko na 'ya'yansa ko na 'yan uwansa. Duk wanda ka tura ofis, minista ne waye da kamfaninnikansa, in bai da kamfaninnika akwai 'yan kwangilansa 'yan amana, za su yi percentage ne, me suke yi Allah masani. Mu dai Allah ya karɓe mu. Ma'assalam.